Amma yau mu muke me? Mu muke girbar su. To yau abin da ake shukawa don gobe a girba, ina tausayin 'ya'yanmu da jikokinmu da ke tafe, ba ƙaramin tausayi ba. Wanda a yau a ce maka ɗan musulmi zai iya fitowa midiya yana rungume meniya da mace, yana yin abin da ya ga dama, yana ganin babu uban da ya isa ya hana shi don yana da 'yanci, saboda waɗancan sun gamsar da shi cewa 'yanci shine ka rena ubanka, ka rena uwarka, ka rena garinku, ka rena addininka, ka rena duk wanda yake tare da kai. An gamsar da shi cewa 'yanci shine ka fita daga ɗan adam ka koma dabba. Haka aka gamsar da shi kuma ya gamsu. Dabba ce take jima'i a fili, dabba ce take yin abubuwanta babu, babu, babu kaza. To shi yanzu an gamsar da shi ya haka. To yau tun da an kai al'ummanmu irin wannan yanayi, babu wani mutum mai daraja wanda ya isa a raga mai dan shekarunsa ko domin iliminsa ko domin wani matsayi nashi, ana iya fitowa a ci mutuncin kowa. Hatta abin da ake yi na cin mutuncin shugabanni ba daidai ba ne. Muna yi ne a ƙarƙashin inuwar demokaradiyya, kufuriya, shirkiya, wanda take makomanta ba alkhairi ba ne. Jama'a, muna gane wannan? To Larabawa an riga an yi musu wannan gazawi, gazawul fikiri. Amma akwai kuma abin da Allah ya taimaki Larabawa su da shi, Allah ya taimake su da wannan suna.